مواقيت للناس والحج.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yas'alunaka anil ahilla, sai aka ce qul hiya mawaqitu. Al mawaqit jam'i ne na waqatu. Allah ya kawo sunan waqatu da sunan lokaci a Qur'ani, ya kuma kawo mana lokaci da sunan al-asr, ya ce wal asr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Ya kuma kawo mana anifan da sunan lokaci a Qur'ani, wa minhum man yastami ilayka hatta idza kharaju.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Ya kawo mana kuma gadan da sunan lokaci, ya ce arsilhu.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Ya kawo mana al'an da sunan lokaci, ya ce walaysat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'at.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Ya kawo mana as-sa'atu da sunan lokaci, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimun.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Ya kawo mana ad-dahru da sunan lokaci, hal ata alal insan.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Ya kawo mana alqarnu da sunan lokaci, alam yarau kama halakana min qablihim min
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Ya kawo mana al-ghurub da at-tulu da sunan lokaci, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Ya kawo mana arrawahu da as-sarahu da sunan lokaci, ya ce walakum fiha jamalun hina.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Ya kawo mana as-sanatu da al'am da sunan lokaci, wala qad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما.
Ya kawo mana alhaulu da sunan lokaci, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Ya kawo mana albukra da al'asil da sunan lokaci, ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziru.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Yace yaya? Ya kawo mana al'ams da sunan lokaci, falamma an arada an yabdisha billazi
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس.
Ya kawo mana al'ina da sunan lokaci, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Ya kawo mana allailu da annaharu da sunan lokaci, ya ce wallaili idza yaghsha wan nahar.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى.
Ya kawo mana al-ashar da sunan lokaci, wa bil ashari hum.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Ya kawo mana adduha da sunan lokaci, ya ce wadduha.
والضحى والليل إذا سجى.
Ya kawo mana almasa da sunan lokaci da as-sabah, ya ce fa subhanallahi hina tumsuna.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Ya kawo mana al-isha da sunan lokaci da az-zuhur da sunan lokaci, walahul hamdu fis samawati wal ard.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Ya kawo mana alhin da sunan lokaci, walakum fil ardi mustaqarrun.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ya kawo mana yauman da sunan lokaci, ya ce mana nahnu alam bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqa.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Ya kawo mana marra da sunan lokaci, ya ce wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Ya kawo mana farag da sunan lokaci, ya ce fa iza faragata.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Ya kawo mana ashharu da sunan wani lokaci, ya ce inna iddatash shuhuri.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Ya kawo mana azzulfatu da sunan lokaci, ya ce wa aqimis salata tarafayn nahar.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Ya kawo ashafaq da sunan lokaci, ya ce fala uqsimu bi
فلا أقسم بالشفق.
Ya kawo algatatu da sunan lokaci, wala tadrudul ladzina yad'una rabbahum.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Akwai ashuruq da sunan lokaci, ya ce kazalika wa aurasnaha bani isra'il fa atba'uhum.
فأتبعوهم مشركين.
Ya kawo alfajr da sunan lokaci, ya ce wal fajr.
والفجر وليال عشر.
Ya kawo almudda da sunan lokaci, ya ce illa allazina ahadtum minal mushrikina summa lam
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Sannan ya kawo ajal da sunan lokaci, ya ce huwa allazi khalaqakum min dinin summa qada.
هو الذي خلقكم من دين ثم قضى أجلا.
Yace yaya?
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Ya kawo mana umma da sunan lokaci, ya ce wa qala allazina ja minhuma waddakara.
وقال الذين جاء منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتاويله.
Ya kawo mana amadan ko al'amadu da sunan lokaci, ya ce qul nadari a qaribun.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ya kawo mana asaifu da ashita'u da sunan lokaci, ya ce li'ilafi.
لإيلاف قريش.
Ya ce yaya?
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Kaji asaifu da mi kuma lokaci ne, ya gaya mana hayhata hayhata, akwai ma dama, akwai ma zala, akwai abadan lokaci ne wanda duk duniya ba mai ganin shi, ya ce muttaki'i makisi na fihi.
ماكثين فيه أبدا.
Akwai mata, ita ma zarfu zaman, ita ma mice ce, harfu istifham min zamani ne. Allah mai girma ɗaukaka ce kafirai sun ce waya quluna mata hadha.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Sannan ya kawo mana hatta, ita ma ila gayaci zamanin ce, wani zamani take nunawa. Ya gaya mana falan abarhal arda hatta ya
فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Sannan kuma ya kawo mana baina zamanaini, tsakanin zamani biyu shine fatira. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل.
Na cikon 52 da uku shine ba'adu da qablu, lillahi al'amru min qablu.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
Ya ishe mu haka mu takaita. Dukkan lokacin nan da ake lissafa mana akan same su ne tsakanin qablu da kuma ba'adu. Qablu shine abin da aka yi kafin kowa baka isa ka gane iyakar shi ba, sannan ba'adu nan gaba shi ma babu wanda isa ya gane iyakar shi. To duk abin da zaka nema mai amfani a tsakanin qablu da ba'adu ne ake ɗiban ma wani ɗan time, sai ka gutsuri abin da zai raya ka rayuwa mai kyau duniya da lahira. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi amfani da abu biyar kafin abu biyar ya same ka. Yi ƙoƙari ka yi amfani da ƙuruciyarka tun kafin tsufa ya zo ya tadda ka. Ka yi amfani da lafiyar da Allah ya baka tun kafin jinya ta kama ka. Ka yi amfani da wadata da Allah ya baka tun kafin talauci ya same ka. Ka yi amfani da sarari da Allah ya hore ma kahin hidima ta zo ta yi maka kabbara. Yi ƙoƙari.
الله قل هي مواقيت للناس والحج.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yas'alunaka anil ahilla, sai aka ce qul hiya mawaqitu. Al mawaqit jam'i ne na waqatu. Allah ya kawo sunan waqatu da sunan lokaci a Qur'ani, ya kuma kawo mana lokaci da sunan al-asr, ya ce wal asr.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Ya kuma kawo mana anifan da sunan lokaci a Qur'ani, wa minhum man yastami ilayka hatta idza kharaju.
ومن إن الله كان توابا رحيما.
To waɗannan ayoyi guda biyu malamai sun yi kai kawo sosai akan fassararsu, sun yi dama-dama sosai.
Sun yi cakuɗe-cakuɗe abubuwa da yawa, sun masu fassara ta kai kashi uku. Kuma duka fassarorin kashi uku, idan ka bi ayoyin Alkur'ani sai ka ga ta saba ma sauran ayoyi na Alkur'ani. Akwai ayoyin da in ka ɗauko su, su za su baka fassarar waɗannan ayoyin guda biyu.
Gaskiya ne.
So amma malaman tafsiri tabbas sun yi rawun, sai sun ta kai komo. To kai komon da suka yi din ma bari mu yi magana shi, mu yi magana kai komon su na ɗaya da na biyu da na uku. Sannan sai mu ɗauko wasu ayoyi na Alkur'ani su fassara mana waɗannan ayoyin guda biyu. Dama mun ce tafsirul Qur'ani Bil Qur'ani.
bil Qur'ani.
Shi Qur'ani shi ke fassara kansa da kansa. To abinda suka ce na farko, su malamai na tafsiri suka ce wallati yatina alfahishata min nisa'ikum ɗin nan har zuwa ƙarshen ita wannan aye tana magana ne akan hukuncin mazinata, wato mazinaci namiji da mazinaciya mace. Shine wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabilan. Sai suka ce wannan hukuncin mazinaci ne da mazinaciya, cewa duk waɗanda aka kama su sun yi zina, to fastashidu alaihinna arba'atan minkum, a kafa shaidu daga cikin ku, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. Sai suka ce an rinjayar da mata ne akan maza saboda kasancewar dole sai in sun ba da gudunmuwa wannan abun ya yi. Sai aka ce to hukuncinsu shine za a kama su ne a kulle su lokacin wani hukuncin bai sauka ba in ba wannan na kullewa ba, za a kama su ne kawai a yi musu ɗaurin rai da rai. To ana nan sai suka ce sai wannan aya mai bi mata ta zo sai ta shafe waccan. Ita wannan ta biyu cewa ta wallazani ya tiya ni haminkum fa'azuhuma, idan aka samu mazinatan aka kama su, to a tozalta su, a kira su, a kunyatar da su, shine ma'anar fa'azuhuma, a zaunar da su, a yi masu cin mutunci da cin fuska don wannan abun ya bata masu rai, ya zama kuma duk wani mutumin kirki bai sha'awar irin wannan abun ya same shi. Sai aka ce to maimakon kullewar rai da rai, sai wannan aye sai ta soke waccan, sai aka dawo kan wannan hukuncin na a kamo su, a gaya musu baƙaƙen maganganu, a daddangware su, a ci masu mutunci, a wulaƙanta su gaban jama'a. To wai ita ma kuma wannan aya din da ta shafe waccan, to sai azzaniyatu wazani ita kuma ta zo ta shafe wannan din ita ma. Ya zama ta da warwara kenan. Sai suka ce ayoyi biyu suka zo suka shafe waɗannan ayoyin. Na farko azzaniyatu wazani ta cikin suratul Nur, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, shine ayi bulala 100. Sai suka ce sai wata aya da take cikin suratul Ahzab, amma ita aya asali an shafe ta amma hukuncin na nan, ita ce ta kashe ta jehe mazinaci in ya taɓa aure. Aya sai suka ce ita ce wato washaykhu washaykhatu iza zana ya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Suka ce ita ce ta cikin suratul Ahzab wadda ta ce a jehe mazinaci in ya taba aure da shi da mazinaciya. Sai suka ce to maimakon a kama su a ci masu mutunci a daddangware su, to sai waccan aye da ta jefe wadda aka shafe ta suratul Ahzab, ta jefe mutum idan ya taba aure da shi da wadda ta yi din ta yi zina ita ma mace in ta taba aure, da kuma ta yin bulala, to ta shafe wannan ɗaya aye kenan. Waccan ta shafe wannan, ita ma wannan waɗancan sun shafe ta. Kaji kwaɗo na farko.
Ba kaɗan ba.
Kwaɗon farko kenan. To sai kwaɗo na biyu, wato fassarar da suka kawo ta biyu, suka ce to wannan ayat ta farko tana magana ne akan mata kawai, wallazani yatiyani minkum a wallati yatina alfahishata min nisa'ikum, wato matan da suka yi zina daga cikin ku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, wato ku kafa shaidu huɗu a kansu, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti, idan sun shaida su shaidun, to shikenan aje a yi masa ɗaurin rai da rai su waɗannan mata. Sai suka ce to shi kuma wannan na biyu hukunci ne na maza, sai ya zama hukuncin maza daban na mata daban. Wallazani ya tiyani minkum fa azuhuma, idan maza ne suka yi kuma, to su kuma a kama su a yi masu wannan tozalcin, a gaya masu baƙaƙen maganganu, a yi masu wulakanci dan kan wani ya sha'awayi. Sai ya zama wancan hukuncin mata ne, shi kuma wannan hukuncin maza. Wannan na biyu kenan. To sai hukunci na uku, suka ce to shi hukunci na uku, ayar farko Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabilan. Ita tana magana ne akan mata, shine in aka kama mace ta yi zina, wannan shine hukuncinta, shine a kulle su, a yi masu ɗaurin rai da rai, ko kuma su samu wata hanya a waje Allahu lahunna sabilan kenan. Wato a kawo wani hukunci daga baya wanda zai sha bamban da wannan, ko da suna can kulle. Sai suka ce wannan kuma ta biyu, wallazani yatiyani minkum fa'azuhuma, suka ce saboda an ce huma ɗin nan, to shi kuma hukuncin ya shafi namijin, ya shafi mace kenan. Nan idan aka kama mazinaci namiji, hukuncin da za a yi mashi shine na wannan tozalcin. Idan aka yi mashi wannan tozalcin, to an gama da shi. Ita kuma mace sai a yi mata wannan tozalcin kuma a je a kulle ta. Sai ya zama hukuncin ya zama, shi hukuncin mata ya zama biyu ne, shi kuma hukuncin mace in aka yi hukuncin mata guda biyu ne, hukuncin namiji kuma ɗaya ne. Ina fata an gane. Waɗannan fasarori duka tattara man su, saman su kwandon shara.
Gaskiya ne.
Mu cikin Ƙur'ani ya fassara yadda ayoyin suke. Na farko, wallati yatina alfahishata, wannan ana magana ne da jam'i ne, ana magana kan mata ne. Wallati yatina alfahishata, mata zalla da suka zo wa alfasha. Nan namiji bai shiga cikin abun ba.
Ƙwarai kuwa.
Wato mace ta nemi mace, ana kiran abun alfasha.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Duka waɗannan abubuwan guda uku, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji, sannan kuma namiji da mace su haɗu su ma su yi wannan laihin, to duka sunan shi alfasha a cikin Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Ka karanta tarihin Annabi Lut, zai gaya maka. Ai kowa ya san tarihin Annabi Lut, ya san maza ne suke neman maza.
Ƙwarai kuwa.
Shi mutanen Annabi Lut, haka ne?
Haka ne.
To in ka karanta da aka ce wa Lutan iz qala li qaumihi, sai aka ce atatuna alfahisha.
Ƙwarai kuwa.
Lokacin da Annabi Lut ya gaya wa mutanensa, ya ce atatuna alfahisha, yanzu za ku riƙa zo ma alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Daga cikin mutane ban a taba jin labarin masu irin wannan laihin ba sai ku.
Gaskiya ne.
Ka san ko an yi bayani da cewa a innakum latatuna rijala shahawatan min dunin nisa'i.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kun riƙa zowa maza da sha'awa koma bayan mata. Kenan ya nuna maza ne ke neman maza yan uwansu.
Ƙwarai.
Sai aka kira abun mi?
Alfasha.
Alfasha, dan ya ce innakum latatuna alfahisha. To sai wannan shi ma mace ta nemi macen, ca akai wallati yatinal
Fahishata.
Mu je kan namiji da mace su haɗu su yi wannan laifin, zina kenan. Sai a Suratul Isra'i Allah ce wala taqrabu zina innahu kana Fahishatan.
Fahishata.
Kaga shi ma din alfasha ne, namiji ya nemi mace. To waɗannan abubuwan da Allah ya kira alfasha, dukkansu hukuncinsu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Nan yanzu an yi magana kan mata waɗanda suka zo wa wannan alfashe, wallati ya atina alfahishata, matan da suka zo wa alfasha shine mace ta nemi mace. Min nisa'ikum, daga cikin matanku. Ku lura da damirin, sai aka ce fastashidu alaihinna.
Ƙwarai kuwa.
Na mata ne zalla. Ku kafa shaidu a kansu, arba'atan minkum, a samu mutum huɗu daga cikin ku su shaida cewa lalle sun gasu suna wannan laifin. To fa in shahidu, idan sun shaida su shaidun, fa amsikuhunna, sai aka ƙara gaya maka matan ne dai.
Ƙwarai kuwa.
Fa amsikuhunna fil buyuti, to ku je a tsare su tukunna a cikin gidaje, shine a tsare su a yi bincike. Ba daga an ce mutum ya laifi ake yanke mai hukunci ba.
Gaskiya ne.
Za a aje a yi bincike dan kada sai an gama yanke ma mutum hukunci, daga baya ya tabbata shi bai yi wannan laifin ba. Kenan ana buƙatar zurfin bincike.
Ƙwarai kuwa.
To a cikin binciken nan, hatta ya tawaffahunna lamautu, a cikin zaman da suke na bincike, in ma dai har mutuwa ta ƙari kwanansu a nan, ya nuna idan mutum an aje shi ne wurin bincike, in dai an ba shi kowace irin kulawa, ba a cutar da shi ba, ana nan ana bincike akan shi, to dan ya mutu hannun masu bincike, wannan ba su aikata wani laifi ba, ƙara kwana ce.
Gaskiya ne.
Matukar ba su da hannu na yi mai wata allura ko cutar da shi, sai ya zama hannun bincike yake akan yayi wani laifi ake binciken shi. Shi ne dan kan shi kila fargaba da faduwar gaba da tunanin yayi wannan laifin, yana ta tsoro kada a gano, tunda yana nan aji ana bincike akai.
Ƙwarai kuwa.
To idan wannan abun ya kashe shi, wannan kuma babu wani laifi da kuka yi. Aw yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya ba su wata hanya ta hita, ya zama an gano ba su laifin ba, a ce shikenan ku ta yau.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Babu wani laifi a ciki. Kenan idan ya tabbata sun yi wannan laifin, ya tabbata sun yi shi, to hukuncin su na alfasha ne. Za mu je kuma kan maganar me ake, menene hukuncin alfasha. Mu ci gaba.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
To sai mu kalli, mun fiddo maganar mu'amalar namiji da namiji a cikin tarihin Lut wanda aka ce mai alfasha. Nan kuma mu'amalar mace da mace an kira shi alfasha. Saura guda ɗaya shine mu'amalar namiji da mu'amalar mace wanda suka haɗu suka yi, shine zina kenan. To sai Allah ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Innahu kana fahishatan, domin ita zinan nan alfasha ce, wasa a sabilan, kuma hanya ta yi muni a ce mutum ya bi saɓanin abin da aka halatta mashi don neman biyan buƙatar kanshi.
Gaskiya ne.
To a nan menene hukuncin su shi ita wannan alfasha? Sai Allah ya ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
Ƙwarai ko.
Wato hukuncin su alfasha ce, don an ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. To tunda alfasha ce, ita wannan alfasha hukuncin ta bulala 100 ne. Kuma zancen cewa wai mai aure hukuncin shi daban, mara aure hukuncin ta daban, shi ma namiji mai aure hukuncinsa daban, mara aure hukuncin shi daban. To wannan duka ba gaskiya ba ne. Amma karatunmu na Lahadi mai zuwa za mu shiga wal muhsanatu, za mu yi ma abun tsagar rama.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Za mu yi ma abun tsagar rama a can. To ka san su ma malamai sun faɗi hukunci na cewa in an kama mutum da hukuncin namiji na neman namiji, sun nemi mashi hukuncin shi. Ba kuma wannan hukuncin ne da Allah ya faɗa ba. Yana nan Sunan Tirmizi ya kawo hukuncin a cikin hadisi na 1456, hadisin da aka anso daga Ikrama, suka ce an Ibn Abbasin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Ludin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Cewa wai duk wanda aka samu yana aiki irin na mutanen Lut, to faqtulul fa'ila, a kashe wanda ake yi da shi, wal maf'ula, fa'ila mai yin wannan aikin, wal maf'ula bihi, da wanda ake yi da shi. Kenan dukkan su a kama su a kashe su. To shi ko Qur'ani ba haka yake ce ba.
Gaskiya ne.
Shi a Qur'ani da kaji ana cewa a kashe shi, to wani ya kashe.
Ƙwarai kuwa.
Amma haka kawai dai kaji ana cewa ku kashe shi, babu, ba cikin Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Shi Qur'ani da kaji an magana kisa, to kai ma ran wani ka ɗauka. To a lokacin da ka kashe wani kuma da gangan ba da kuskure ba, to wannan ba a diba uzurin ka kai ma.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan hukuncin waɗannan abubuwa guda uku kaf ɗinsu, wannan kaga an faɗi na maganan mace ta nemi mace can, to wannan kuma maganan namiji ya nemi namiji ne. Ayar gaba wallazani, tasniya ne na allazi.
Gaskiya ne.
Allazi ba namiji ɗaya ba?
Namiji ɗaya.
To allazani kuma maza biyu.
Ƙwarai kuwa.
Shine wallazani ya atiyani haminkum, duk waɗanda suka zo da alfasha su biyu, maza ne biyu ba mace, suka yi wannan alfashe kuma maza ne mutum biyu, to me yake ni? Luwaɗi ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Namiji ne guda biyu suka yi wannan alfashe, ba mace ciki. Shine wallazani, mazaje biyu, ya atiyani haminkum, suka yi zo wa alfasha daga cikin ku, fa'azuhuma. Shine ku cutar da su, ku yi masu wannan hukuncin na bulala, shine ma'anar fa'azuhuma. Don a can lokacin da aka zo magana rantsuwa tsakanin miji da mata an ce wa yadra'u an hal azaba an ta shahada arba'a shahadatin billahi.
Ƙwarai kuwa.
To fa in ba, idan suka tuba waɗannan maza, wa aslaha, suka gyara rayuwarsu, suka daina, fa a'ridu anhuma, ku kauda kai kuma ka arikata da magana.
Kaga ba kisa ba ne.
Ba kisa ba ne. To yanzu in ci akai a kashe su, to ya za a ce fa in ta ba wa aslaha fa aridu anhuma?
Babu.
Sun tuba amma ku kauda kai ku daina ambata musu wannan magana. Inda an kashe su a ce ku ƙyale su su ci gaba da harkokin su. Kenan fa'azuhuma hukunci ne za a yi masu na bulala. Fa in ta ba, idan sun tuba su biyun, wa aslaha, suka gyara, fa'aridu anhuma, ku kauda kai daga abin da suka yi na baya, kar a riƙa da magana, kar a riƙa nuna su. Domin inna Allah kana tawwaban, Allah mai ansa tuba ne, rahiman, mai jin kai. Ina fata karatun ya fito.